Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji a ƙarshe gawar marigayin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta iso Najeriya daga birnin London na ƙasar Birtaniya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Gawar marigayin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta iso jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. Tawagar gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ta yi wa gawar rakiya daga London zuwa Katsina. Jaridan TVC News ta tabbatar da wannan labarin a wani gajeren sako da ta wallafa a shafinta na X. Shettima da iyalan tsohon shugaban ne suka yi wa gawar rakiya tun daga London zuwa Katsina. A bidiyoyin da yake yawo a shafukan sada zumunta, an ga lokacin jirgin rundunar sojin saman Najeriya wadda ya ɗauko gawar Buhari ya sauka filin jirgin Umar Musa Yar'adua da ke birnin Katsina. Ana sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da gwamnoni, ministoci da manyan jami'an gwamnati da al'umma za su yi wa gawar rakiya zuwa Daura. Tun farko dai Sanata Kashim Shettima ya tafi birnin London ne bisa umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin cika dukkan wasu sharuɗa da ɗauko gawar zuwa gida. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wadda ya rasu a ranar Lahadi a birnin London, za a binne shi ne a yau Talata 15 ga watan Yuli na 2025 a gidansa da ke Daura a jihar Katsina. Tawagar mataimakin shugaban ƙasa Shettima ta haɗa da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum. Sauran sun haɗa da ministan harkokin waje Ambassador Yusuf Tunkar da mataimakin shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Sanata Ibrahim Hassan Hadejia. Wannan tawagar na Tinubu ya tura London sun yi duk abin da ya kamata har aka ɗauko gawar Buhari ɗin zuwa gida Katsina cikin mutunci da kima da girma. Tawagar Shettima na tare da iyalan Buhari wadda suka haɗa da mai ɗakinsa Hajiya Aisha Muhammadu Buhari da wasu daga cikin 'ya'yan marigayin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.